Ayar da ke bayani akan mummunar ɗabi'a ta Yahudu ahalul kitabi ta ƙoƙarin ɓoye gaskiya, wanda muka kawo zance Ibnu Kasir cewa Allah yana zargin su ne kan ɓoye gaskiyar da suka yi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun san cewa manzon Allah ne, hakkul yaƙini, sun san cewa manzon Allah ne, amma kuma suka ɓoye. Wanda mun kawo hadisi cewa suna da hoton manzon Allah ma, hoto gashi nan, wanda tun gabanin zuwa Annabi yake hannunsu. Sa'annan gabanin zuwa Annabi sun riƙa bushara da zuwa ne, kuma su nemi mutane alfahari da in ya zo su ne sojojin shi. Sa'annan bayan an haifi Annabi yana tafiya a doron ƙasa gabanin a aiko shi, sun san da shi. Na kawo hadisin Bahira ar-Rahib ko wanda ake kira Jirjis, wanda ya ga Annabi ya gane Annabi, kuma ya yi ma Larabawa, ya yi ma Abu Talib kashe da ya ce mayar da shi gida. Kuma ƙissa ce tabbatacciya, hadisi ne ingantacce, babu wata shakka game da shi. Masu ƙoƙarin kawo shakka mutane ne waɗanda Yahudawa suka girba, suka ribauta, su ne suke ƙoƙarin su yi musu ga faruwar wannan ƙissa, amma ta tabbata. To lokacin da ma Bahira ar-Rahib ya gano Annabi, sai ce ma Larabawa, ce musu su zauna tare da Abu Talib, ya ce su zauna su jira shi yanzu. Da ya je gida, abinci yasa aka dafa, aka ɗauko abincin aka zo musu da shi. Larabawa mutane ne waɗanda suke zaune biwadin gairi zizar'in, a wani rafi wanda yake mara shuka, wanda yake gun ɗakin Allah mai alfarma, waton masallacin Ka'aba. Don haka a kawo abinci iri wannan liyafar kaji da sauransu ba su saba ganin haka ba sosai. Sai suka ɗauki waso sau abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gefe, shi wannan ba Yahudan yana kalle, sai ga inuwar icce ta cire daga inda take ta dawo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga inda rana ta huɗu, ga inda ya kamata inuwa ta kwanta ko, amma inuwar ta cire da can ta dawo wajen Annabi. Ya ce musu, ku dakata, ba ku na kawo mu abinci ba, ai ni ga wanda na kawo mu abinci, amma kun shiga waso su abinci. Sai da fa ya ɗiban mu Annabi abincin ya kai mu Annabi. Annabi ya ci abinci. Ana kammala cin abincin, ya ce ina ɗan uwan wannan yaron yake? Lokacin Annabi yana shekara 12. Ya ce to kamar yadda shi gida, kada ‘yan uwana Yahudawa su gan shi, da sun gan shi za su gane shi, in sun gane shi to za su yi yunƙurin su cutar da shi. Don haka ina gama ka da Allah, wannan tafiyar ku fasa ta kuma yadda shi gida. Ai yana rufe baki sai ga manyan Yahudawa guda 10 sun iso. Suna isowa, wannan ba Yahuda, wannan malamin rahib ya tare, sai ci lafiya? Suka ce to abin da ke faruwa, akwai wani manzo wanda zai bayyanu, kuma bincike ya nuna ma yanzu haka ya bayyanu, yana nan yana tafiya, bai dai kai shekarun shi ba, sannan ya shigo ƙasar nan tamu ta Sham. Shi na aka aika duk hanyoyin shigowa gari, aka ce a je a bincika a ga inda yake, idan an gan shi da can a kashi. To mu sai aka turo mu wannan hanyar. Muna kama hanyar ma mun tafo mun tafo, sai aka aiko ni ɗan saƙo ya rugo ya ce muna cewa ma an ce yana bisa hanyar ku. Wannan malamin ya musu wa'azi, ya ce yanzu kuna hana faruwar abin da Allah ya ce zai faru? Ba cikin littafi yake rubuce wannan manzo zai bayyanu ba? Idan har Allah ya ce zai bayyanu, kuna ganin za ku iya hana bayyanuwar shi? Suka ce a'a. Ya ce to ko me yasa kuke faɗa da abin da Allah ya aiko? Me yasa kuke ƙoƙarin ku kashe wanda Allah ya aiko? Ya yi musu wa'azi, ya ce kuma ga manzon nan.
Nan take suka fashe da kuka ga baki ɗayansu, kowannensu ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Nan take suka musulunta. Don haka Abu Talib ya dawo da annabi gida. Bayan aikuwar annabi sallallahu alaihi wasallam ma sun san annabin manzon Allah ne, sun riƙe ishara zuwa ga manzanci ne. Har lokacin mutuwa ta ya zo, tun ma wasu sahabbai ba su san annabi bai duniya ba, suna wata ƙasa, ƙasar Yemen. Can wasu Yahudawan ke ba su labarin cewa ai in dai shi manzon Allah ne, yau kwanan shi 2 da rasuwa. Kuma wannan sahabi ya zo ya bincika, eh haka take, annabi ya kwan 2 da rasuwa. Ashe duk da yawan kwanakin da annabi zai yi duniya suna da shi rubuce, sun sani. Ka kusan baka san ko kwana nawa ɗanka zai yi duniya ba ko? In kana wani gari, ɗanka na wani gari, ya mutu baka ma san ya mutu ba. To amma su ga su sun san wafatin annabi. Shi yasa Allah ya ce ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahum. Wani bai hude ya ce bal mun sa annabi ma fiye da yadda mun ka san 'ya'yanmu. To bisa ga wannan, Yahudawa sun san annabi sallallahu alaihi wasallam ɓoye gaskiya ne suke yi. To Allah ya ce yaktumuna ma anzalna ko? Innal ladzina yaktumuna ma anzalallah. Yaktumuna fi'li ne mudari'i wanda ma din shi shine katama. In ka gina mudari'in shi kuma yaktumu da yaktimu, yaktumu da kuma yaktimu. In ka ɗauki masdarin shi shine katman wa kitmanan. In ka gina ismu fa'il ɗin shi shine katimun da kuma katamun da katumun. Ismu maf'ul ɗi ne shine makatumun. Ma'ana idan aka ce katama shai'a ana nufin sarrahu, ya asirta wannan abin, wa akhfahu kuma ya ɓoye shi, walam yufshihi ko bai bayyana wannan abin ba. To suna ɓoye karantarwar annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ɓoye siffofin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ɓoyewar karantarwa da siffar annabi kashi biyu ne. Akwai ɓoyewa wadda malamansu suke yi, sun karanta a cikin littattafansu, sun san annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne, amma kuma sun ɓoye, ba su son su bayyana. Wanda dukkanin misalan da muka ba su a cikin nan suke ko sun san annabi manzon Allah ne, amma kuma abin bai musu daɗi ba, don haka sun ɓoye, ba su son su bayyana. Sannan akwai ɓoyewa ta amfani da ofis, matsayi da girma wajen hana bayyanar gaskiya, wajen hana bayyanar karantarwar annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine abin da Yahudawan yau suka komo yi. Yanzu maimakon su ɓoye abin da ke cikin littafi ba shine gabansu ba, yanzu ƙoƙarinsu shine su hana ma masu ilimin bayyana gaskiyar abin da ke cikin Alƙur'ani. An gane wannan? Wanda diddikansu da wancan da na yi bayani da wannan diddikansu ƙoƙari ne na hana gane cewa annabi Muhammad manzon Allah ne. Mu ɗauki misalin na farko, yadda suke yunƙurin su hana su ɓoye abin da ke cikin littafinsu cewa annabi Muhammad manzon Allah ne. Sa'annan sai mu ɗauki misali na biyu. Muna da hadisi daga wani sahabi da ake kira Abu Sakhar al-Uqaili, wanda Al-Hafiz ya tabbatar da sahabi ne, kamar yadda ke a Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Wannan Abu Sakhar al-Uqaili yake ba da labari, ya ce haddasani rajulun min al-A'rab, ya ce wani mutum daga cikin ƙauyawa ya bani labari.
Wannan ba ƙauyen kuma lokacin annabi yake, don haka shi ma sahabi ne. An fahimta? Shi ko sahabi don ya yi ibhamin shi, ibhamu sahaba la yadur. Malaman hadisi sun ce ibhamin sahabi bai cutarwa. Ala ya ce jalabtu jalubatan ilal Madina, na ɗauko wasu kayayyaki na hajoji na kawo garin Madina. Fi hayati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Falan ma farattu, ya ce lokacin da na kammala sai da hajata min bai'i, qultu la alqiyanna hadha ar-rajul, ya ce wallahi sai na yi ƙoƙari na haɗu da wancan mutumin, wala asma'unna minhu, kuma sai na yi sauraro gare shi in ji wai menene yake karantarwa. Dama labarin annabi yana kai musu ko? An shiga ƙauyuka ana kai labaran annabi, ana sukar annabi, ana ƙoƙarin yin ɓatanci gare shi. Ya ce to ni ko sai na ji menene wancan mutumin yake faɗi. Ya ce ina tafi ina neman annabi, kwatsam sai annabi ya haɗu da ni. Ya ce annabi yana tsaye baina Abi Bakarin wa Umara, yana tsakiya tsakanin Abubakar da Umar. Yamshuna, ya ce suna tafi tare. Ya ce fata bi ituhum, sai ni ko na sulala na bisu fi aqfa'ihim, ta bayansu, hatta atau ala rajulin min al-yahudi. Har sai da muna tafe muna tafe, ba ni bari annabi ya gane ina bayan shi. In ya waiwayo sai in waiwaya haka, amma ina nan ta bayan su ina biye da su in ga ina suka yi, kuma in samu dama in saurari menene yake karantarwa. An gane wannan? Ya ji da kunnen shi ba abin da ake kawo mishi labari ba. Ya ce muna tafi sai annabi ya shuɗe ga wani mutum daga cikin Yahudawa, nashirar taura. Wannan mutumin ya buɗe littafin attaura, ya ƙara'uha, yana karatu attaura, ya azibiha nafsahu, ya nema kanshi ta'aziyya da wannan littafin, yana karantawa yana yi ma kai ne jimami. An ibn lahu fil mauti, game da wani ɗan da gare shi wanda ga ɗan ɗan kwance yana batun mutuwa. Kamar ga ɗanka kwance yana batun mutuwa, kila sai ka ce bari in ɗauka Ƙur'ani in karanta mai ko? To haka yake yi. Yace ka ajmalil futiyan, yaro mai kyau wanda yana ɗaya daga cikin mafi kyawun yara. Don haka wannan ba Yahudan ta ƙoƙarin karatu ɗaya yake yi. Annabi na kawowa wajen wannan ba Yahudan, sai annabi ya tsaya. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an shi duka billazi anzala Taurat. Ya ce ina gama ka da wannan wanda ya saukar da attaura, hal tajidu fi kitabika haza siffati, shin ka samu siffata a cikin littafin wannan littafin naku? Annabi ya nuni attaura, ya ce eh, baka taba ganin siffata cikin wannan littafin naku ba, wa makhariji, da kuma inda zan fito. Ciki attaura an ce manzo zai fito, zai fito a garin Makka, balarabe ne daga cikin jikoki Annabi Ismail, mai siffa kaza. Ba a gushe ba ana bayanin siffar annabi har sai da aka siffanta shi ka annaka tarahu, kamar kana ganin annabi. Don haka annabi ya tambayi wannan ba Yahudan, faƙala bi ra'asihi hakaza aila, sai ya yi makan shi haka, a'a, ni kan ban taɓa ganin siffar ka ba. Ɗan na kwance yana shure-shure yana ɗaukar rai, sai Allah ya mayan mai da rai ne. Faƙala ibnuhu, i wallazi anzala Taurat inna lanajidu fi kitabina siffataka wa makhrijaka wa anni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Sai yaro ya miƙe, yaro na batun mutuwa, nan take yaro ya miƙe ya ce i wallahi ina rantsuwa da wanda ya saukar da littafin attaura, mu dai Yahudawa mun tarar da siffofinka a cikin littafinmu na attaura, kuma mun tarar da har garin da za ka fito mun sani. Ya ce don haka baba na ka shaida, kuma kai ma annabi ka shaida, Inni ashhadu an la ilaha illallah, lalle ni na shaida babu macancancin bauta sai Allah. Wa ashhadu annaka rasulullah, kuma kai manzon Allah, na shaida cewa kai manzon Allah ne. Sai yaro ya koma ya mutu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masahabbai shi, aqimul Yahuda an aqikum, ya ce ku miƙar da wannan Yahudi game da ɗan uwanku, tun da ya yi imani yanzu ya zama namu ba naka ba ne. Don haka kai baba ne ka jaye ka ba mu guri, mu ke da haƙƙi ga gawar shi yanzu. Sun walla kafanahu, sannan manzo Allah ya jibinci sa mai likafani, wasu salata alaihi, da kuma yin sallah gare shi. Kuma Bukhari ma ya zo da wani hadisi mai kama da wannan daga Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Kaga wannan uban yana ƙoƙarin ɓoye gaskiya ko? Sai ga ɗan ya bayyana. Ashe kullum ƙoƙarinsu shine su ɓoye wannan gaskiyar. Sun karanta sun gani. To wannan zamanin da ba su iya ɓoye gaskiyar fa, ga ta ga fili. In sun ɓoye wadda take cikin Bible, to Ƙur'ani mu'ujiza ne, ya bayyanar da kanshi. Musulunci addinin gaskiya ne, yau da gobe ta yi halinta. In kun ɓoye gaskiyar da ke cikin Attaura da Injila, to gaskiyar da ke cikin Ƙur'ani ga ta ta game duniya, ko ina ta musulunta ake yi. Har ana cewa the fastest growing religion on earth is Islam. Ana cewa Europe is more open to Islam than ever. Ya koma America is more open to Islam than ever. Akwai miliyoyin musulmi a UK, miliyoyin musulmi a America, waɗanda da can suna bisa ga wasu addinai ne, musamman addinin Christianity, kuma gashi yanzu sun musulunta. Don haka abu ya dawo ciki. Mai ƙoƙarin ɓoye gaskiya ya toshe nan, gaskiya ta huɗu ta can. To Bahaushe ya ce saniya ba ta gazawa da ƙafanta ko? Don haka ba su gazawa da mugun halinsu. Tunda sun ɓoye na Bible bai yi ba, to yanzu za su komo su yi amfani da duk wata dama da suke da ita su toshe wannan gaskiyar wadda ke cikin Ƙur'ani, su toshe gaskiya, duniya ta kasa fahimtar me ake kira addinin Musulunci, duniya ta kasa tabbatar da cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Wanda wannan ya yi daidai da effort wanda mushrikai suka riƙa yi a garin Makka. Sun ce ma Annabi sahirun, sun ce mai majanunun, babu abin da ba su ce mishi ba, amma ko bai hana gaskiyar ta bayyana ba. Yanzu ka ce ma dama kuka bari ana sauraren Muhammad yana karatun Ƙur'ani, yana wa'azi, to ba za a dina shiga addinin shi ba. Kun ga dare da rana mutanen shi ƙara yawa suke yi ko? Hali yaziduna am yanqusun? Tambayar da Herakale ya Larabawa, ya ce shin musulmin ƙaruwa suke ko ragewa suke yi? Abu Sufyan lokaci shine shugaban Larabawa ko bai musulunta ba, ya ce bal yaziduna, ƙaruwa dai suke yi. Ya ce to haka za amrul iman, haka al'amarin imani yake, ƙaruwa yake ta tayi kullum har sai imani ya game ko'ina. Don haka Larabawa Maka sai suka dawo, wallahi kada ku bari a riƙa sauraron Muhammad, ma dama ana sauraren shi to ba za a daina imani da shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce allazina kafaru, waɗannan da suka kafurce, sun ce la tasma'u li hadha alquran, kada ku yi saurare ga wannan alqur'anin. A je a yi tema mutane wasiya cewa a daina sauraron alqur'ani, wal fihi, ku yi ta wasa a cikin alqur'ani. A duk lokacin da Muhammad ke ƙoƙarin karantar da ƙur'ani, to a yi ta sowa, a yi ta wasa, kada a saurara, la'allakum taglibun, la'allaku da za ku rinjaye shi.
To wallahi ko Yahudawan yau haka suka ce a riƙa yi. Sai dai mi abinda suka ce? Ku riƙa kai labari wa duniya cewa Musulunci ta'addanci ne, addinin Musulunci addini ne na 'yan ta'adda. Ku ɗauki ayoyin Alƙur'ani na jihadi, ku yi musu mummunar fassara, ku yaɗa ma duniya, ku ce wannan shine picture of the true Islam. Saboda da an zo ana karatun Musulunci, ya kasance ko sauraren ƙwarai ba su yi, da an zo ana karatun Ƙur'ani, ko saurari ba su yi. Aka hito da makida ta September 11, aka rusa gidajen Amerika, manya-manyan gidaje guda biyu, aka kashe dubban mutane ciki, aka yi barna mai yawa. Aka ce ai waɗannan 'yan ta'adda ne na Musulmi, kuma sun karanta wannan karatu a cikin Ƙur'ani. A Amerika wata coci suka ce, shin dan me Musulmi suke da wannan mummunan tunanin na su zo kawai su riƙe kisan mutane? Su abin ya kwance musu kai. Kuma wannan ita ce tambayar da da yawa daga cikin Amerika suka riƙa yi kansu a wannan lokacin. Don haka wata coci ce ta sa aka gayyaci wani malami ya zo yi musu bayanin me yasa Musulunci yake horo da ta'addanci. Malamin na shiga cikin cocin, sai ya fara karanta musu Ƙur'ani. Musamman ma sun neme shi da ya karanta Ƙur'anin, su ji wai wani Ƙur'ani ne ake karanta ma mutane har su yi imani, su shiga jirgi, su zo su aikata wannan aikin na ta'addanci. Ran da ya shiga karatun Ƙur'ani, bai gushe ba yana karatu ga baki ɗaya cocin, ko da aka duba kowa kuka yake yi. Zuwa a jima sai gashi dukkanin wanda yake cikin cocin ya koma Musulmi. Wannan yasa suka shiga suka fita, bincike kawai suke ta yi, suna ta bincike, bincike kawai suke ta yi cikin libraries, suna ta bincike cikin libraries, wai menene Musulunci? Sai ya zama taki ga addinin Musulunci. Da damansu wajen wannan binciken sai su fahimci Musulunci gaskiya ne. Da damansu wajen bincike su gano dalilin da ya sa Musulmi ke ta'addanci, sai su gano ta'addanci daban, Musulunci daban, kuma su gano addinin Musulunci shine addini na gaskiya. Mataye daga cikinsu waɗanda su ne suka fi musulunta, ana sa musu sutura ta batsa, ana amfani da jikunansu ana tallar kayayyakin sana'o'i, ana amfani da jikunansu ana waƙoƙi, ana amfani da mutuncinsu ana zuba musu da ƙima. In sun karanta Musulunci, sun ga yadda Musulunci ya kimanta mace, yace ta sa hijabi, ta rufe jiki, Musulunci ya mutunta mace, sai su fashe da kuka kai tsaye, sai su yi ta musulunta. Sai ga rahoto ya fito cewa US is more open to Islam than ever. Ƙasar US fa Musulunci ya zama barazana a yau. Aka je hukumomi masu bincike, suka ce abin da ke da ban tsoro, mafi yawan waɗanda suke musulunta yara ne, amma kuma waɗanda hankali ya fara shigo su. Average age nasu shine shekara 31. Za ka ga da baki 'yan shekara 20 zuwa 'yan shekara wuraren 50 suke musulunta, wanda idan ka ɗauki average nasu, ka ɗauki mean nasu, in kai forming frequency table, shekara 20, 21 da biyu da uku har zuwa shekara 50, ka ɗauki mean, x bar is equals to summation fx all over summation f, ko ka ɗauke shi, zai baka shekara 31. Suka ce to abin nan na da ban tsoro. Ɗan shekara 31 akwai tsammanin zai shekaru 50 nan gaba ma yana ƙoƙarin karantar da Musulunci. Don haka nan gaba US za ta koma Musulunci kenan. Kuma a daidai shekaru 31 sa'an nan ne mutum ya fara fita daga mugunyar ƙurciya zuwa ga hankali. Mafi yawan masu shiga addinin Kiristiyaniti suka ce 'yan shekara 16 ne. Kaga ba su mallaki hankalinsu ba ko? Sama ko masu shiga Musulunci shekara 31 ne, sun mallaki hankalinsu kenan.
Don haka kenan duk wanda ya yi hankali cikin rayuwar Amerika zai gane rayuwa ce baka, rayuwa ce marashiya amfani. An halatta ku yi luwaɗi, an halatta ku yi maɗigo, an halatta ku sha giya, an halatta ku yi ga suna abubuwa na ɓarna daban-daban. To abin yana ci musu tuwo ga ƙwarya. Wasu su sun zama depressed, suna cikin kunci na rayuwa, ma'ishatan donka. Suna cikin haka kwatsam bincike ya kai su ga musulunci, sai su musulunta, sai su samu kansu cikin rayuwa mai daɗi, mai sauƙi. Da can abokinka wanda kuke zama kuna shawaran ya za ku yi ku yi committing suicide, ya musulunta, sai ka gan shi ya samu lafiya. Wane ya aka yi ka samu lafiya? Ce na musulunta ne. Shi ma sai ya musulunta. Wadda ta kaskanta ta je tana fim na pornography, tana zina, ana ɗaukan ta ga fili ana yaɗa ma duniya, yau ta gane mutuncin kanta, ta shiga musulunci, ta sa hijabi, ta rufe jikinta. Yar uwarta idan ta ga haka, ita ma sai ta musulunta. To haka ƙasar ta musulunta. Sa'annan ga manyan-manyan malaman kimiyya waɗanda ke ittila'i cikin ƙur'ani, su duba ƙur'ani su ga gaskiyar da ke cikin ƙur'ani, su ma wasunsu su musulunta, wasu kuma su yi zance mai nuna addinin musulunci gaskiya ne. Wannan abin ya ɗibi hankalin da dama daga cikin Amerikawa da mazauna ƙasashen Europe. Suka ga cewa anya wannan addinin ba gaskiya ba ne. Ga malaman kimiyya na ɓangarora daban-daban suna cewa sun diba ƙur'ani, sun yi nuta ciki, sun ga duk abin da ke cikin ƙur'ani gaskiya ne, sun ga ilimin da ke cikin ƙur'ani wanda aka saukar shekara 1400 da suka wuce, gashi yana gaskatawa har yana ƙarin haske ga ilimin da ake da shi na wannan zamanin na shekara ta 2000 da wani abu. Suka ce kayan abin nan akwai ban mamaki, ba a taɓa samun wanda ya rayu shekara 500 da suka wuce ya zo da ilimi har zuwa yau ba a mai gyara ba. Yana da wahala ka zo da theory a shekara 100 ba a maka gyara ba. To amma ga annabi ya zo da shekara 1400, aya sama ga 6,000, amma babu gyara ko guda ciki, babu kuskure ko guda ciki, kome gaskiya ne ke cikin ƙur'ani, haƙƙul yaƙini. Aka samu irin su Professor Kate L. Moore, ya ce wallahi ya duba ƙur'ani ya ga abin ban mamaki, ya ga abin ban tsoro. Ya duba ɓangaren embryology, ya ga abin da ke cikin ƙur'ani gaskiya ne, har ma malaman kimiyyar wannan zamanin ma ƙur'ani na ƙara musu ilimi. Ya ce wallahi ba mamaki ma wani ilimi sai nan zuwa shekara 100 ma za a ida fayyace shi, kuma ga shi rubuta cikin ƙur'ani 1400 years ago. Aka samu wani Professor E. Marshall Johnson, shi ma a field na embryology ya ba da irin wannan shaida. Aka samu wani Professor Joy Light Simpson, shi ma ya ba da irin wannan shaida. Su Alfred Kroner su ma suka zo kan abin da ya shafi origin of the universe, abin da ya shafi Big Bang Theory. An ce Big Bang Theory is the most important discovery of this century, the most important discovery. Sai gashi ya lalaba, gashi ya gaishe cikin ƙur'ani. Ya ce kai, ya ce bai min wahala in tabbatar da cewa wannan ƙur'anin ba ɗan adam ya rubuta shi ba, wallahi daga wurin Allah yake. Kamar yadda Kate L. Moore yake cewa wallahi ni yau abin da na gani cikin ƙur'ani ya shaida mini cewa Muhammad manzon Allah ne. Professor Yoshihide Kusan na Astronomy Department shi ma ya leƙa cikin ƙur'ani. Professor He William Durajarayo Tijata Tijasin na anatomy, shi da ma aka kammala mishi bayanin wasu ayoyin ƙur'ani, da ya miƙe ce kai jama'a, ya ce wannan ilimin shekara 100 da suka wuce ma bai yiwa ka zo da iri ne, balle shekara 1400 da suka wuce. Ya ce kai, it is time for me to say ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Professor Maurice Bucaille rubutu ma ya yi musulunci da kimiyya.
Yi ta kawo ayoyin da sun kai daidai da kimiyya ta zamani. Professor Sir Thomas Brunton da makamantansu, professors ga sunan na science da dama, an ba su ƙur'ani ne fa da niyyar wasunsu su duba su ga kuskuren da ke ciki, su fito da shi domin a yi campaign, a nuna mu duniya ƙur'ani ƙarya ce, musulunci ba gaskiya ba ne. Sai ga shi bincikensu ya nuna ƙur'ani gaskiya ne. Sun fito suna bayanai masu nuna cewa ƙur'ani gaskiya ne. Sun fitar da scientific proof cikin ƙur'ani waɗanda ke tabbatar da cewa ƙur'ani fa littafin Allah ne, bai yiwa ɗan adam ya zo da iri ne. Akwai waɗanda suka kalli sound da light ƙarƙashin abin da ake kira waves. Muna da sound waves, muna da light waves. Sound wave mechanical ne ko? Shi kuma electric waves, ko kuma mu ce light waves, is electromagnetic. Light is electromagnetic. To shi na suka ce can da wake da ilimin frequency na sound, matsayi ne na waves, da kuma frequency na light. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake rayuwa, ba wanda yake da ilimi, ba wanda yake da sani na wani abu da ake kira waves, balle ya san abin da ake kira frequency ko wavelength ko velocity of sound ko velocity of light, ko ba haka yake ba? Ba wanda ya san wannan. To sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanar da mu cewa akwai sound inda baka iya ji da kunnenka, akwai kuma light wadda idanunka ba su iya gani. Akwai sound wanda kunnenka bai iya ji, akwai kuma light wadda idanunka ba su iya gani. Haske ne ya fi ƙarfi idonka, don haka ko gashi kai duhu kake gani. Annabi ya ce, "Inni ara ma la tarawna," ina ganin abin da ba kwa gani. "Wa asma'u ma la tasma'una," kuma ina jin abin da ba kwa ji. Hadisi ne da Imamu Tirmizi ya zo da shi a littafin Aljami, hadisi na 2312. Ibnu Majah a littafin Sunan, hadisi na 4190. Sannan Imamu Ahmad a Al-Musnad, hadisi na 7499 da hadisi na 21516. Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6706. Sa'annan Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1722. Annabi ya karantar da kenan kunnen ka yana da frequency na sound inda yake iya ji, sannan yana idanunka suna da frequency na light inda kake iya gani. Da an wuce wannan frequency, an wuce ka. To sai kimiyyar zamani ita ɗaya ta iya sanin haka, a ce wani na iya ganin abin da wani bai gani, kuma wani na iya jin abin da wani bai ji. Da aza duk abin da nake iya gani shi kowa ke gani, abin da nake iya ji shi kowa ke ji. To ashe kunnenka yana da frequency limit, yana da range na frequency daga 20 hertz zuwa 20 kilohertz, iyakacin abin da kunnen kake ji. Da zarar sauti bai fada cikin wannan frequency ba, baka ji ne. In ma kana adult, babban mutum, mafi yawanci ma bakinka ka ji 17 kilohertz. Akwai sauran 3 kilohertz wanda baka ji ko ya cika 20. Daga 17 to 20 ba 3 ba ne. Jaririn yaro yana jin saura. Don haka za ka ga jariri yana zaune sai ga yana dariya, yana zaune, yana kwance sai ka ga yana dariya, yana jin sautin da baka ji. An fahimta? Yana jin innahu yasma'u ma la tasma'u ko ma la tasma'una, yana jin abin da ku ba ku ji. Kare za ka ga dona kai ne ƙasa haka ya yi shu, yana jin sautin da baka ji. Yana iya jin sauti har mai 45 kilohertz. Shi yana jin 45,000 hertz kenan, 45 kilohertz. To shi Annabi yana iya jin ɗumin da ba mu ji. Shi yasa ya wuce ga wani kabari ya ce, "Innahuma La yu'azzaban, yace wallahi ane musu azaba. Yana jin kukansu, amma sauran sahabbai ba su jin kuka, saboda frequency na kunna Annabi ya wuce na sauran mutane. Annabi yana zaune cikin mutane, kawai sai a ji ana mishi wahayi. Shi yana jin wahayin da ake mishi, amma sauran mutane ba su ji. Saboda mi? Frequency na Annabi ya wuce na sauran mutane. Haka ma sai ya ga mala'iki, ga mala'iki yana gani, saura ba su gani nai. Don mi? Saboda light ɗin da Annabi ke iya gani ya wuce range na light ɗin da sauran mutane ke iya gani. Akwai red light, ita ke da lowest frequency. Don haka idan ka shiga light wadda take ƙasa ga red light, ba ka iya ganin ta, kamar radio waves, microwaves da infrared, duka ba ka iya ganin su. Sannan akwai orange, yellow, green, blue, indigo and violet. In ka ɗauki violet kuma akwai ultraviolet. Akwai light waɗanda suke sun wuce wannan frequency, ba ka iya ganin su. Shi ko Annabi an buɗe idanu ne, yana iya ganin frequency na light wanda sauran mutane ba su iya gani. Bakin abin da ni da kai muke iya gani, 3.75 times 10 to the power of 14 hertz zuwa 7.5 times 10 to the power of 14 hertz. Duk abin da bai cikin wannan cover ɗin ta light ɗin ba ka iya gani ne. Shi kuma Annabi yana iya ganin abin da ya wuce haka, don shi na Annabi ke iya ganin abin da ba mu iya gani. Wannan ya nuna tun lokacin da Annabi ya faɗi wannan hadisin, scientist suka kalla suka ce, to ashe akwai light wanda mutane ba su iya gani, akwai kuma sound wanda mutane ba su iya ji. Wannan sound da mutane ba su iya ji wanda ya wuce 20 kilohertz, suka ce shi ake kira ultrasound. Ultrasound wanda shine ake amfani da shi asibiti a ɗauki hoton ciki ko scanning. Ultrasound ba ka iya ji ne, sound ne mai mugun ƙara, amma ga shi saboda ƙara ce ta wuce iya inda magana ɗisan kunnen kake iya kai, ba ka iya ji ne. Amma in akwai kare wurin nan, zai ji ana wata irin, ana fitar da wani sauti na tashin hankali. To shi Annabi yana ji. Shi ko ultrasound, duk mai ji ne in ya ji shi zai ji ya ɗan ruɗe, hankali ne ya tashi saboda ƙarar sautin. Don shi na in ana saukan mu Annabi wahayi, sai zan Annabi yana zufa. Ummul Mu'minin Aisha ta ce, wala qad ra'aytuhu yanzilu alaihi alwahyu fil yawmi shadidil barad fayafsimu anhu wa inna jabinahu la yatafassadu arqa. Tace cikin yini mai sanyi kamar ana snow, ana saukan mu Annabi wahayi, amma kuma yana zufa. Da za a buɗe kunnen ka ji ultrasound tsakiyar snow, zufa za ka riƙa yi. To wannan ilimin gabaki ɗaya fa sai da Annabi ya zo sannan aka san shi. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi babu wanda ya san wannan ilimin. Scientist suka ce mai zuwa da wannan zurfin ilimin dole kasance manzon Allah ne. Na yi ta bamu misalai na abubuwa na science ko, wanda in na zo gobe gabanin mu shige ga wannan ayar, zan ba mu wasu 'yan misalai kalilan waɗanda suka sa scientist da dama suka yi ta musulunta, wanda wannan daga ƙarshe ya sa dole ƙasashen Turai suka ɗauki himmar a toshe irin waɗannan gaskiyoyin da ke cikin Ƙur'ani, a hana su bayyanu, wanda yana cikin kitmanul haq, ɓoye gaskiya, a hana su bayyanu domin kada mutane su gane addinin Musulunci gaskiya ne. Bisa ga wannan aka yi ta ɓoyo, aka yi taima Musulunci shurur wanda ake musu yau.